Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta bayar da umarnin kulle dukkanin iyakokin ƙasar gabanin fara babban zaɓen ƙasar. Jami'an rundunar sojin Najeriya sun hallaka 'yan bindiga biyar a jihar Kaduna tare da ƙwato makamai. Wasu ɓata gari a jihar Borno sun kai wa tawagar gwamnan jihar hari a lokacin da yake dawowa daga garinsu. Aƙalla mutane 15 ne suka rasa rayukansu, bakwai suka jikkata a wani haɗarin mota da ya afku a jihar Bauchi. Rundunar 'yan sandan jihar Rivers ta samu nasarar kama wani ɗan majalisar tarayya ɗauke da kuɗaɗen ƙasar waje. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a yau Juma'a, wacce ta kasance 4 ga watan Sha'aban shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Fabrairun shekarar 2023 miladiya. Yanzu kuma ga cikakkun labaran tare da ni Khadija Ahmad Tayar. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta bayar da umarnin rufe dukkanin iyakokin ƙasar a ci gaba da shirye-shiryen fara babban zaɓen ƙasar wanda zai gudana a gobe Asabar. Hakan na ƙunshe ne ta cikin wata sanarwa da shugaban hukumar shige da fice ta Najeriya NIS Isa Jere fitar a shafin Twitter na hukumar a birnin tarayya Abuja. Jere ya ce za a rufe dukkan iyakokin ne a gobe Asabar da kuma ranar Lahadi 26 ga watan Fabrairun da muke ciki. Shugaban ya bayyana cewa rufewar za ta fara aiki ne da misalin ƙarfe 12 na dare zuwa ƙarfe 12 na daren ranar Lahadi. Jere ya buƙaci kwamandojin da ke aiki a dukkanin iyakokin ƙasar da su bi umarnin da aka ba su. Isa Jere ya ƙara da cewa hukumar ta shirya tsaf domin bayar da gudunmawa a lokacin babban zaɓen. A nan kuma wasu ɓata garin matasa a jihar Borno sun kai wa tawagar motocin gwamnan jihar ta Borno Babagana Umara Zulum hari a garin Maiduguri da ke jihar. Masanin tsaro a yankin tafkin Chadi Zagazola Makama ne ya bayyana hakan, ya bayyana faruwar lamarin a yammacin ranar Alhamis. Makama ya rawaito cewa matasan sun kai wa tawagar gwamnan hari ne a lokacin da yake kan hanyar sa dawowa daga mahaifarsa Mafa da ke jihar. Zagazola ya bayyana hakan ne a shafinsa na Twitter, inda ya ce ko da a makonnin da suka gabata sai da aka kai wa tawagar matar gwamnan hari Hajiya Fatima Zulum a Dalori da ke cikin ƙaramar hukumar Konduga da ke jihar, inda aka lalata motoci takwas. Makama ya ƙara da cewa matasan da ke unguwar Kaleri a Maiduguri ne suka yi aika-aikar, inda suka lalata motocin tawagar uku. Wata majiya ta bayyana cewa motocin da aka lalata sun haɗa da motar injiniyoyi, manema labarai tare da wasu mota guda ɗaya. Rundunar sojin Najeriya sun hallaka 'yan bindiga biyar da kuma ƙwato manyan makamai a yankunan Birnin Gwari da Chikun a jihar Kaduna. Mataimakin daraktan yaɗa labarai na rundunar ta ɗaya, Laftanar Kanal Musa Yahaya ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis. Daraktan ya ce jami'an rundunar sun ƙwato bindiga ƙirar AK-47 tare da abubuwan fashewa, harsasai da kuma ababen hawa daga hannun 'yan bindigan da suka hallaka. Kanal Musa ya ƙara da cewa jami'an nasu sun ƙwato yankunan Sabon Birni zuwa Mando, Maidoro zuwa Dogon Dawa da Saulawa, Galadimawa, Farin Ruwa da kuma Polare da ke ƙananan hukumomin Birnin Gwari da kuma Chikun a jihar. Musa ya ce sun gudanar da aikin ne domin samar da wadataccen tsaro domin gudanar da babban zaɓen cikin ƙoshin lafiya. Kazalika Janar Musa Yahaya ya bayyana cewa jami'an sun ƙwato babura guda 10 da wasu da dama kuma suka ƙone, da bindiga irin AK-47 guda biyu, abubuwan fashewa biyu, harsasai da kuma wayoyin hannu guda biyu. Daraktan ya ce haɗin gwiwar runduna ta ɗaya da jami'an rundunar sojin sama ne suka yi wa 'yan bindigar ruwan wuta a jihar ta Kaduna. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarin ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV, kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya da Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @matashiya.
Ko kuma karanta labaran mu a matashiya.com, ko ku bayyana min ra'ayoyinku ta kan namba 08096399266. Bar mu karɓi wannan saƙo.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akalla mutane 15 ne suka rasa rayukansu yayin da bakwai suka jikkata a wani haɗarin mota da ya afku a ƙauyen Nabardo da ke ƙaramar hukumar Toro a jihar Bauchi. Babban kwamandan hukumar ta FRSC, Mr. Yusuf Abdullahi ne ya bayyana hakan a jihar Bauchi. Kwamandan ya ce motoci biyu ne suka yi arangama yayin da motoci mutane 22 lamarin ya ritsa da su, wanda suka hada da maza 18, mata biyu da kuma yara biyu, mace da namiji. Mr. Yusuf ya bayyana cewa maza 12 da babban mace ɗaya da yara biyu lamarin ya ritsa da su. Kazalika ya ce mutane bakwai sun jikkata inda aka aike da su asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke jihar domin kula da lafiyarsu. Mr. Yusuf Abdullahi ya kara cewa waɗanda suka rasa rayukansu an miƙa gawarwakinsu zuwa asibiti. Kwamandan ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 3:30 na yammacin ranar Alhamis sakamakon gudun wuce sa'a da direbobin ke yi. Sannan ya buƙaci masu tuƙa ababen hawa da su guji gudun wuce sa'a tare da bin dokokin tuƙi da kuma tabbatar da ingancin tayoyi a yayin tafiya. A yayin da ya rage ƙasa da kwana ɗaya a gudanar da babban zaɓe a Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Rivers ta kama wani ɗan majalisar tarayya mai suna Dr. Chinyere Igwe ɗauke da maƙudan kuɗaɗen ƙasar waje wanda ba a san adadinsu ba. Jami'an sun kama Dr. Igwe ne da ke wakiltar mazaɓar Fatakwal ta biyu a majalisar tarayya da sanyin safiyar yau Juma'a a Aba Road a Fatakwal a jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ne ya tabbatar da hakan ga jaridar Punch. Jami'an da aka tura su hedikwatar hukumar zaɓe da ke jihar Aba a lokacin da suke binciken ababen hawa da suka gudanar da misalin ƙarfe 2:45 na suka kama Dr. Chinyere ɗauke da kuɗaɗen a cikin wata jaka a motarsa wanda yawansu ya kai kusan dala 4,980 ɗari. Bayan kama shi an kuma gano sunayen waɗanda za a raba kuɗin a lokacin zaɓe. AIG Abutu Yaro FDC ya bayar da umarnin gudanar da bincike a kansa tare da gurfanar da shi a gaban kotu domin yi masa hukunci. Rundunar ta yi kira ga 'yan takarkaru da jam'iyyun siyasa da su bi. Rundunar ta yi kira ga 'yan takarkaru da jam'iyyun siyasa da su bi dukkanin dokokin zaɓe. Rundunar ta kuma baiwa al'ummar jihar lambobin wayar da za su kira hukumar idan suka ga abin da ake aikata ba daidai ba. Wata kotun majistiri da ke zamanta a jihar Filato ta aike da wani matashi mai shekaru 35 gidan gyaran hali sakamakon zagin mahaifinsa da kuma yi masa barazana. Kotun ta yanke masa hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 1 a bayan An same shi da laifin da ya aikata. A yayin yanke hukuncin, kotun ta yanke masa zaman watanni 6 a gidan gyaran hali tare da zaɓin biyar taron naira 10,000 sakamakon zagin mahaifinsa. Sannan kotun ta sake yanke masa hukuncin watanni 6 a gidan gyaran halin ba tare da zaɓin biyan tara ba bisa laifin yi wa mahaifinsa barazana. Wanda ake zargin ya aikata laifin ne tun a ranar 26 ga watan Disambar shekarar 2022 da ta gabata. Matashin ya fitar da mahaifinsa daga gidansa tare da zaginsa, sannan ya yi masa barazanar ƙone gidan mahaifin nasa matuƙar bai bashi naira 200,000 ba. Mai shigar da ƙara ya bayyana cewa laifin da matashin ya aikata ya saɓa wa sashi na 377 da 379 na kundin Penal Code na jihar. Alƙalin kotun ya tabbatar da cewa hukuncin da aka yanke wa matashin zai zama jan kunne ga masu shirin aikata hakan a nan gaba. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin Etan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sa da ku ya haya Fage da kuma yan uwa abokan aiki, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance lafiya.